Nonuwan naki ba a zuba suke ba. Ai wallahi tallahi ni ba wacce zaki gaya wannan magana bace ba a rayuwarki. Wallahi na faɗi. Idan ku kina so in faɗi ta yanda na sanya akai na san cewa a zuba suke, sun tashi daga aiki. Ni da ke muka je gidan ƙawarki ƙawata, ba ta sanadiyar ta muka haɗu ba. Dama can muna mutuncin mu, muna friend ni da ke. Sai muka je ita gidan wancan ƙawarta mu. Da muka je, kafin mu je, ba wannan ne a jikinki ba, kika saka riga mai breast cup suka tattaso, har nake cewa wallahi tallahi rayuwa kenan, ai kaza kaza kaza. Muka wuce da wannan maganar. Sai kika zo zaki wanka a gidan ita kawar tamu, da kika cire sai daurin ƙirji ne a jikinki. Na dudduba, na rinka neman nonuwa a kirjinki ban gansu ba. Na rinka zuzzura ido in ga nono a kirjinki, ban gansu ba. Ashe wai nono already suna jikinki, kin cire brassiere ne, shine suka bi silallan cikin cikinki, suka bi cikinki, suka kwanta har cibiyarki. Wannan dalilin ne yasa ban ga nono a jikinki ba. Kuma tun a lokacin ba munafurcin ki ba, sai da na faɗa miki, na ce ni ƙawata, ina nonon naki? Kika rinka dariya, kika ce shegi ya mu waye waye. Muka bar wannan magana. Ai wallahi har in dai ma kina da hankali, kina da tunani, ke ba ki saki zauna ki ce za a yi magana ta ba, har ai kaza kaza, ki ce wai sharri nake miki kaza kaza. To ba sharri nake miki ba. Kuma alhamdulillahi, ni Murja bana yin children's abuse. Ni Murja bana kula ƴaƴan ciki na. Ni Murja bana kula ƙannan ciki na. Eh, magana fa kika a lokacin nan, kika ce dan Allah dan Annabi, rashin mutunci wane yake yi miki, Murja, ya za a yi? Dan Allah ina neman gurin da zan je a mallake. Na ce gaskiya ni ban san ire-iren guraren nan da ake wannan mallaka ba, amma bari in kirawo miki ƙawata. Na kirawo da ta ce mu zo mu same ta. Aka mana kwatance, muka je, ni da ke, na je na raka ki. Duk maganan da na faɗi, idan na yi miki sharri, ai ga ki gani, ki kalubalance ni, ko kuma ki min Allah ya isa. Kin san dole sai Allah ya saka miki. Kamar yanda idan ka cuce ni Allah yake saka min, tabbas in dai miki sharri ke ba sai Allah ya saka miki. Wace ce ni? Muka je guri, mutum ya ce sai kin kawo farin kyalle yadi 7. Kowanne idan kika je, idan zai neme ki, a sake ajiye a ƙarƙashin gurin inda za ku yi abu da shi. Idan abin ya zubo, a nan naɗe wannan kyallen farin kyalle so bakwai za ku dinga yi. A nan naɗe wannan baƙin kyallen farin kyallen nan so guda bakwai, a je a kai mai zai haɗa aiki. Idan ya haɗa aiki, bai isa ya rabu da ke ba har abada. Kuna nan a tare, har ko me zaki mai ba zai iya rabuwa da ke ba. Haka aka je aka yi. Na ce ƙawata, kin gani tsoro nake yi, kin ga wannan bawan Allah bai taɓa an aure ba, saurayi ne gaskiya, kaza kaza kaza. Kika ce kira Allah ta matsa ki bani guri, ke baki san ta kan duniya ba. Aka je aka kawo wannan farin kyalle, aka haɗe, aka mallake dan mutane. To don haka, don Allah don Annabi, ba ni na shiga sabgar ku ba. Saurayi ne ya miki dukan tsiya, ya da ke ki ya miki dukan tsiya. Magana ta fito a cikin voice, ya miki mugun duka akan yar cikin ki sa'arki. Don haka, don Allah don Annabi, a yi haƙuri, a daina cewa mu da kaza kaza, domin gaskiya kun san ba ni da kunya a cikin ku, kuma ni ba na ɗaukar jinka, kuma ba na yafiya. Duk wacce ta yi min, wallahi kun san sai na cika.
Kwanakin baya na yi bidiyo akan wata 'yan lesbian da har muka yi kokuwa da ita, har ta ji min ciwo akan ƙirji. Ba kowa ba ce sai wacce nan yarinya. Abin da ke faruwa shine, yau na shiga kasuwa, sister na ta kuma makaranta, su mun je mata sayayya. Muna wata shago sai suka zo suka wuce, ni ban ma gansu ba. Zan fito sai sister na take ce min kake fito. Sai na ce me faru? Wai ga wacce da yar uwarta da yan uwanta guda biyu suka zo, sai suka wuce. Ina fitowa sai na ga irin suna juyawa, sun juya suna ta kallon mu dai. Ban kai ta su ba, da shike ni abin da ya faru ya riga ya faru. Do tana ta ƙoƙarin ta dawo, amma mutane da yawa da suka san ni sun ce idan na san cewa ba na yi, ba su so sake gani na da ita. Idan kuma sun isa da ni, ba su so sake gani. Har atta akwai waɗanda abokanai na ne, Hausawa ne, Musulmai ne, da auren su ma suka ce wallahi tallahi idan suka sake ganin ta a inda nake, ko a hoto ko a video, ko suka zo gidana suka ganta, wallahi wallahi duk wata alaka ta mutunci da ke tsakanina da su ya yanke. Which I respect that. For someone that wanted to wound me, tana so ta ji min ciwo, a wannan faɗan da ta yi ta illata ni fiye da yadda kuke tunani, because na fi 2 weeks wuya na baya juyawa, na wahala sosai. Ƙirji na haka ba zan iya sa, zan fita haka ba zan iya sa brassiere ba, saboda in na sa yana damu na, yana ji mun, because it's the both side. Kafin nan na zo na dinga shafa wani magani da aka bani kafin ya warke. So what happened is, bayan mun wuce, Na ma manta da batun su, kawai sai ga kira an kira da new number. Kawai abin da na fara ji: "Yar bura uba, yar durun uwa, shegiya, ga mu ga ki a kasuwa, in kin isa ki zo inda muke ki ga abin da zan yi." I was like, dariya ma abin ya ban. Sis kanwata ne fa ta kira ta. Kun san wace ce kanwata ta? Ga kanwata ta nan. Dan girman Allah ku kare ma yarinyar nan kallo. Ku yi haƙuri, ba zagin halitta nake ba, but ku kalle ta ku ga yarinyar nan da me ta yi kama. Someone that looks like rejected sacrifice. Yarinyar nan ku kalle ta, shaye-shaye ya riga ya lalata ki. A kayan shaye-shaye ba abin da kike sha. Na miki uzuri da shike mutane da yawa sun san ni a kasuwa. An yi min magana aka ce ko me za ku yi min in ƙyale ku, kar in tanka muku. Na yi ƙoƙarin yin haka, amma sai da suka tara min mutane sama da 50 a bakin shagon da na je na shiga. Haba.